Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin Najeriya da su mayar da hankali wajen gudanar da ayyukan da za su taimaki al'ummar ƙasar. A yayin da shugaban ya tabbatar da cewar zai ci gaba da baiwa jami'an soja gudunmawa domin yaƙi da 'yan bindiga da suka addabi Najeriya. Tsohon hadimin shugaban Najeriya Hakim Baba Ahmed ya ce matsin tattalin arziki da ake ciki a yanzu ya zarce lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Al'ummar mazauna birnin tarayya Abuja sun koka tare da kira da a kawo ƙarshen yajin aikin malaman makarantun firamare wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 5 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jami'an soji da su ci gaba da jajircewa domin kawar da ta'addanci a ƙasar. Tinubu ya yi kiran ne ga sojoji a jihar Katsina yayin ganawa da runduna ta 17 jiya Juma'a. Shugaban ya ce kada su karaya tare da ƙara jajircewa wajen yaƙi da 'yan bindiga. A ziyarar aiki da shugaba ya kai, wato wanda ya fara a jiya Juma'a Katsina, ya ƙaddamar da wasu tagwayen titi masu tsawon kilomita 24, sai kayan aikin noma na zamani da wasu ayyuka da gwamnan jihar Umar Dikko Radda ya aiwatar. Shugaba Tinubu ya faɗa wa sojojin cewar yaƙi da suke yi da 'yan bindiga ba wai iya 'yan bindiga suke yaƙa ba, yaƙi ne tsakaninsu da mun ceto ruhin Najeriya. Shugaba Tinubu ya sha alwashin tallafawa sojin da dukkanin kayan yaƙi da suke buƙata domin ganin sun samu galaba akan abin da suka sa a gaba. A nan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnoni da su mayar da hankali wajen ci gaba da ayyukan da za su inganta rayuwar al'umma. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai jihar Katsina, wanda ya ƙaddamar da wasu ayyuka. A jawabin shugaban ya buƙaci gwamnonin da su yi watsi da masu suka da 'yan adawa tare da mayar da hankali wajen ayyukan da za su amfanar da al'umma. Shugaba Tinubu ya ƙaddamar da wato cibiyar aikin noma ta zamani da wasu tituna a jihar yayin ziyarar. Shugaba Tinubu ya yaba wa gwamnan jihar bisa ayyukan da ya yi duk da cewa yana fuskantar ƙalubalen daga tsaro, musamman na 'yan bindiga da masu garkuwa. Sannan ya tabbatar wa da gwamnan cewar gwamnatin tarayya tana tare da shi domin tallafawa jihar ta kowace fuska. Tsohon hadimin shugaban Najeriya Hakim Baba Ahmed ya ce halin da tattalin arziki ke ciki a yanzu ya zarce lokacin shugaban, wato tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari taɓarɓarewa. Baba Ahmad ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, wanda ya yi bayani akan wasiƙar da ya aikewa da shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kada ya yi takara ta shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Ya kuma aika da makamanciyar wannan wasiƙa ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar tare da kira a gare shi da kada ya sake yin takarar zaɓen shugaban ƙasa zaɓen da ke tafe. Watanni 17 Hakim Baba Ahmad ya shafe na ɗauke da muƙamin da wato shugaba Tinubu ya bashi na mai bashi shawara kan sha'anin harkokin siyasa. Sai dai ya ce mawuyacin halin da tattalin arziki ke ciki a yanzu ya zarce na lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Bayan ajiye muƙamin da Baba Ahmad ya yi, ya ce nan gaba kaɗan Arewa za ta sanar da wanda za su mara wa baya a zaɓen shekarar 2027. Sannan babu wani shugaban ƙasa da zai samu nasara a zaɓe ba tare da ya samu goyon bayan 'yan arewacin Najeriya ba. Baba Ahmad dai shine tsohon kakakin ƙungiyar dattawan Arewa kafin daga bisani ya samu muƙami daga fadar shugaban ƙasa.
Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani, wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Iyayen matashin nan da aka zarga, wato ake zargi wani jami'in sojan sama ya hallaka a Kano, sun koka akan yadda jami'an ke neman shiriritar da haƙƙin ɗansu. Wani sojan sama ake zargi ya yi wa wani matashi duka da ya kai ga ya rasa ransa. Mahaifin matashin, Shu'aibu Bala Adamu Gwagwarwa, ya bayyana wa Matashiya TV cewar bayan shafe kusan shekara guda jami'an suka yi musu tayin naira miliyan 2 a matsayin diyya, sai dai sun ce ba za su karɓi diyyar naira miliyan 2 ba.
Suna ta ja, suna ta ja, suna ta ja, suka ƙara neman sulhu, muka ce mun ba su. Shine a ƙarshe suka gaya mana cewa ai naira miliyan 2 aka bayar a bamu. Da ni kuma na kira Abba gefe na gaya masa, na ce ni ba zan karɓi naira miliyan 2 ba, dan da in karɓi naira miliyan 2 gara in haƙura da ita gaba ɗaya. Ba ni da shi, ni talaka ne, ba ni da naira 200 ma a yanzu haka zancen nan kyau, amma da in karɓi naira miliyan 2 a matsayin diyya ko kuma sulhu ko wani abu wanda ya shafi ɗana, ran ɗana, wallahi gara in haƙura da naira miliyan 2. Duk wani shugaba da ya sani cewar shi shugaba ne, akwai hakkin jama'a a kansa, to ina ƙalubalantarsa akan wannan lamari. Ina roƙonsa da ya ji tsoron Allah, ya yi min taimako, Iya yin taimako domin a ƙwatar wa jinin ɗana hakkinsa.
A cewarsa, tsawon lokacin da aka shafe kuɗaɗen da suka kashe ma ya zarce naira miliyan 2. Sakamakon haka suka buƙaci gwamnati da ta shigo lamarin domin ganin an ƙwato haƙƙin ɗansu. Al'ummar mazauna birnin tarayya Abuja sun buƙaci da a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman firamare suka tafi a birnin. Malaman firamare sun tsunduma yajin aikin ne tun a watan Disamba na shekarar 2024 da ta gabata, sannan suka sake tafiya a watan Fabrairu, haka kuma suka sake tafiya yajin aikin sabo tun a watan Maris. A ranar Alhamis ɗin makon da muke ci ban kwana da shi, malamai da sauran ma'aikata a Abuja suka yi zanga-zanga saboda rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Masu zanga-zangar sun toshe hanyar shiga ofishin ministan Abuja Nyesom Wike. Sai dai a yayin da yake bayani a ranar ma'aikata, ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewar gwamnatin, wato ofishinsa, ya amince da kashe naira miliyan 4,000 domin warware matsalolin, wato tare da haƙƙoƙin malamai da sauran ma'aikata wanda aka baiwa shugabannin ƙananan hukumomi da su biya ma'aikata. Sai dai duk da haka ba a janye daga yajin aikin ba. A yayin zama, wato a yayin wata tattaunawa da masu ruwa da tsakiya a Abuja suka yi a Abuja, sun buƙaci ministan Abuja da ya gaggauta shiga tsakani domin ganin an kawo ƙarshen yajin aikin da aka daɗe ana ciki. Wani da ya yi magana a madadin shugaban ƙungiyar, Aliyu Daniel, ya yaba wa jagorancin wato Nyesom Wike tare da kira a gare shi da ya shiga tsakani tare da bayar da gudunmawa domin kawo ƙarshen yajin aikin da malaman ke ciki. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.